اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, alhamdulillah, a ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir na al'imam al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Uthman al-Zahabi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai rasuwa a shekara ta 748 bayan hijira, kwatankwacin shekaru 700 baya da suka wuce, wanda ya wallafa wannan littafi musamman Kitabul Kaba'ir, a inda ya ambato manya-manyan laifuffuka guda 70 wanda ake kira da suna kaba'ira, waɗanda ya wajaba ga dukkan musulmi ya san cewa waɗannan abubuwa da ake lissaftawa laifi ne, kuma ya san cewa wajibi ne ya nisance su, kuma ya san cewa idan mutum ya yi wafati yana aikata waɗannan laifuffuka, to ya shiga cikin mashi'a, saɓanin ƙananan laifuffuka waɗanda ko da ka manta ka yi ba kai istighfari ba, idan kai alolan sallan azahar an gafarta ma ƙananan laifuffukan da kai tun daga asuba. Idan kai alolan sallan la'asar an gafarta ma ƙananan laifuffukan da kai tun daga azahar. Idan kai alolan sallar maghrib an gafarta ma laifuffukan da kai tun daga la'asar. Idan kai alolan sallar isha'i an gafarta ma laifuffukan da kai tun daga magariba. Idan kai alolar sallan asubahi an gafarta maka laifuffukan da kai tun daga isha'i. Amma banda waɗannan laifuffuka guda 70 waɗanda muke ambatawa masu suna alkaba'ir, su waɗannan alkaba'ir dole ne sai ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shuruɗu taubati, in ji mai Ahalari, annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi. To wa'annan laifuffuka suna da muhimmanci al'umman musulmai su san su, kuma lokaci bayan lokaci a dinga faɗakarwa. Da haka ne muka sanya wannan littafi a wannan masallaci mai tarihi, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da ke nan garin unguwar Sarkin Musulmi ta Kaduna. Za mu tashi a darasi na 17, wanda darasi na 17 shine alkabiratul hadiyata ashar, wato babban laifi na 11, alliwat, ma'ana saduwa ta dubura. قد قص الله عز وجل علينا في كتابه العزيز. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ƙissa a cikin littafin shi mai girma, ƙissata ƙomi Lutin, ƙissan mutanen Annabi Lut, fi gairi maudu'in, ba a wuri ɗaya ba. Min zalika, daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo game da ƙissan Annabi Lut, akwai ayoyin cikin Suratu Hud. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, falamma ja amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijjilin mandud musawwamatan 'inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Allah ya ce falamma jaa amruna, yayin da al'amarin Allah na azaba da fishi da tsinuwa ya zo a kan mutanen Annabi Lutu, ja'alna 'aliyaha safilaha, sai Allah ya ce muka sanya garin nasu, muka mai da saman garin ya zama ƙasa, ma'ana aka kifar da garin upside down. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijjil. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ɗaga garin daga sama zuwa ƙasa, an kifar da garin, kuma aka biyo su da ruwan duwatsu na sijjil, ai min tinin tubika, taɓo ne wanda aka ƙona aka dafa shi hatta sara kal'ajur, har sai da ya zamo irin jan bulo ɗin nan da ake ƙonawa. Mandudin ay yatlu ba'dahu ba'dan, hakan nan wa'annan duwatsu da ake jifan mutanen Annabi Lutu suke mandud, wani kan wani. Musawwamatan, kuma cikin ikon Allah duwatsun da aka yi musu feshi da shi, kowane dutse an yi mai alama, ai mu'allamatan, an mata alama, bi alamatin, da wata alama, tu'rafu biha, Wanda za a santa da ita, annaha laysat min hijari ahli dunya, cewa wa'annan ba irin dutsen duniya ba ne. Inda rabbika, ay fi khaza'inihi allati la yatasarrafu fi shay'in minha illa bi idni. Wato wannan abu yana cikin taskar Allah, wanda babu wanda yake da ikon tasarrufi akan taskar Allah sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Wannan gari na mutanen Annabi Lutu, waɗanda maza ke saduwa da maza ta baya, wannan gari bai da nisa daga mutanen Makka, wanda Allah ya kira su da suna azzalimai, saboda wannan sura, Suratu Hud, tana ɗaya daga cikin surori almakkiya waɗanda ake wa mutanen Makka wa'azi. Saboda haka aka ce ai wannan gari ba ta nisa daga garin Makka, hanyar su ce ai da suke bi in za su fatauci. Ma hiya min zalimi hadhihi al-umma. Sannan kuma irin wannan azaba bayan wannan gari da azabar da garin duk ba nisa suke ba, ba su nisa da wannan al'umma. Idza fa'alu fi'lahum, inda al'umman nan za su aikata irin aikin mutanen Annabi Lutu, to fa abu ne mara nisa Allah ya azabtar da al'umma da irin wannan azaba. An yahilla bihim ma halla bi ha'ula'i min al'azab, irin abin da ya saukan wa mutanen Annabi Lutu ya saukan musu. Walihada, dan haka, qala annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin da al-Imamu Ahmad da al-Imam Ibn Majah suka ruwaita daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: akhwafu ma akhafu alaikum amala qaumi Lutin. Abinda na fi jin tsoro a kanku shine al'ummata su koma suna yin irin aikin mutanen Annabi Lutu. Abinda na fi jin tsoro wa al'ummata su koma suna yin aikin mutanen Annabi Lutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato namiji ya dinga bin namiji a cikin garin nan, a wani daga cikin masallatan Juma'a wanda bai da nisa daga wannan masallacin, wani daga cikin malamai yana wa'azi akan haramcin wannan aiki na Lutu, namiji ya bi namiji. Yana wa'azi a cikin masallacin, ake faɗa min a sahun farko wani mutum ya kalli wani kusa da shi ya ce, "Malam dai yana wa'azi, amma mu mun ga amfanin wannan aiki." Kuma yana sahun farko. Kuma masallacin, ina faɗa muku, bai da nisa daga nan, kamar ma na faɗa, amma ba zan faɗa ba. Amma mutumin yana sahun farko, alhajin ne yana sahun farko, limamin yana wa'azi akan, yana maganan don lalacewa, yaya namiji zai ɗauki azzakarin shi ya sanya a cikin ƙazanta a jikin namiji ɗan uwan shi. Yana faɗin haramcin abun da tsinuwar Allah da ke hawa kan masu wannan abun. Malamin yana wa'azi, wani a sahun farko ya kalli na kusa da shi ya ce, "Kai," ya faɗi wannan magana ba ta da daɗin maimaitawa. Kuma so da yawa, so nawa muna samun koke wanda za mu karanta a wa'yansu hadisai da za su zo daga baya insha Allahu. Wato wannan mummunan aiki bai tsaya a kan namiji ga namiji ba, hatta namiji ga matar shi. Za mu zo kan hadisi wanda za ku ji Allah ya tsine wa wanda yake saduwa da matar shi ta baya. Matar shi ce ta sunna, ya biya sadaki, an ɗaura aure, an kafa shaidu, rukunnan ɗaura aure duk ya tabbata, amma kuma sai ya dinga kwanciya da ita ta baya. So nawa muna samun irin waɗannan matsalolin? Mace za ta zo tana kokawa, tana cewa ita dai don Allah a shiga tsakaninta da mijinta, saboda mijin nan nata shi ga ta inda yake nemanta, yana so ne su dinga kwanciya ta baya. To wayannan abubuwa sun yaɗu a cikin al'ummanmu. To kuma ga hadisi wanda mun ce wannan hadisi Jabir ɗan Abdullahi, kun san sahabi ne masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mahaifin shi sahabi ne, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhuma. Muka ce wannan hadisi al'imamu Ahmad ya ruwaice shi, al'imamu Tirmizi ya ruwaice shi, ya ce hadisi ne hasan. Al'imamu Ibn Majah ya ruwaice hadisin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, akhwafu ma akhafu alaikum amala qaumi Lutin. Annabi ya ce, akhwafu, mafi tsoron, mafi girman tsoron, ma akhafu alaikum, abin da nake ji muku tsoro, amala qaumi Lutin, ya ku al'ummata, ku fita daga ɗabi'a ta mutane ta ɗan adam, ku koma kuna ɗabi'an ba fa dabbobi ba. Don in ka ce dabbobi, wallahi ka zalunci dabbobi. Ka taɓa ganin bunsuru ya hau bunsuru? Ka taɓa ganin rago ya hau rago? In ka ce mutane suna yin wannan ɗabi'a ta dabbobi, ka ji tsoron Allah fa, kada dabbobi su tsare ka ranar kiyama ku shari'a, kai musu ƙazafi. Ha, wannan sai dai kawai dai ka ce ɗabi'a ce ta wa'yansu mutane wa'yanda wato sun zamo maskh. Me ake nufi da maskh? Maskh su ne wato mutanen da Allah ya shafe ɗabi'arsu, sun tashi daga ɗan adam sun zama wani abun daban. Domin wannan ba za ka ce sun zama dabba ba, don dabbobi ba sa yi. Sun tashi ne daga ɗabi'an ɗan adam. Ko ka taɓa ganin zakara ya bi zakara ya danne shi? Ai ba za ka taɓa gani ba. To wa'annan wani irin yanayi ne da ɗan adam ke shiga wanda ga baki ɗaya tunanin shi ke birkicewa, kamar wanda yake ma'ana shaye-shaye ko yake shan kwata ko makamancin haka. Ma'ana tunanin shi ma'ana yana buƙatar rehabilitation. An gane? Wanda yake yin irin wannan aiki na mutanen Annabi Lutu, ma'ana yana buƙatar rehabilitation, saboda tunanin shi ya riga ya tashi daga tunani irin na, ma'ana tunani irin na animal, tunani irin na wato halittan da Allah ya yi waɗanda suke iya hayayyafa. Tunanin shi gaba ɗaya ya canza, yana buƙatar rehabilitation. Ba daidai yake ba, kan shi ba ɗaya ba ne. Ya ɗan samu wata matsala, ya samu irin abin da yara sukan ce ya zama mental. Mental ne, yana da matsala, yana buƙatar a aje shi tukunna, a raba shi da mutane, a aje shi wuri guda, a yi mai rehabilitation na musamman, a raba shi da mutane, a zo a koya mai sallah da ƙiyamun laili da azumi da azkar da karatun Ƙur'ani, a zo a yi ƙoƙarin Lutu. To haƙiƙanin gaskiya ya rabu da waɗansu daga cikin manya-manyan ɗabi'u na ɗan adam, ya zama wata halitta daban, yana buƙatan ya dawo a yi rehabilitation. Alkaba'ir na al'imamu Zahabi ya ƙunshi wato ko akwai tambihi kan abubuwa guda biyu game da shi wanda ba kullum sai na yi ba. Abu na farko, malamin ya fara tattara littafin, ya tattaro hadisai da yawa kafin ya dawo ya ƙara tace su, ya ƙara fitar da waɗansu hadisai da'ifai, ya ƙara mai da littafin. Malaman ta'alifi suna cewa wannan at-taswidu. Idan ka gama sai ka zo ka yi at-tabyidu, sai ka fito da littafin final edition ɗin shi. To wannan littafi an fara tara shi kafin a yi final edition nashi malamin ya yi wafati. Sannan kuma abu na biyu shine akwai hadisai da dama waɗanda malamai suka yi rangwame a kai idan ya kasance ya zo ne ta babin fada'il ko babin targhib wa tarhib. To malamai sukan ɗan ɗaga ƙafafu, ba sa tsanantawa akan ainihin hadisai na at-targhib wa tarhib. Sukan karɓi hadisai irin na shuyukh wanda zaka ji a wata riwaya an ce hadisin su da'ifi ne, amma kuma shuyukh ne wanda ana iya hassana hadisansu a wani itibarin. To sai ka ga a babin targhib wa tarhib ana ɗauka. Wannan tambihi bai da buƙatan kullun na zo karatun Kitabul Kaba'ir sai na yi shi. To da akwai wayannan hadisai na fada'il na at-targhib wa tarhib wanda malamin yakan kawo. In na ɗan yi tambihi kawai na ce malamai sun yi magana kan isnadin shi, zan wuce, ba zan tsawaita bayani ba saboda kan na kauda hankalin mutane akan abin da ake ƙoƙari su gane na cewa wannan laifi ne kuma wajibi ne a guje shi. In na shiga magana kan isnadi, to za a ma manta muna magana ne kan Kitabul Kaba'ir.
Mun koma mun shiga ulumul hadis, kuma mun koma takhrijul hadis gaba ɗaya, sai mu tashi daga karatun abin da ake so mu hannu mu wa'astu, mun ma manta da abin da aka ce a wannan babin. Mun koma wani karatu na wannan karatu ne na ɗaliban hadisi wanda za su zauna su yi ta fama su kwana suna yi. To mahallu shahid in ne tambihi kawai na ce malamai sun yi magana kan hadisin, ba zan tsawaita bayani ba a kai, wallahu a'lam. To wannan hadisi ya ce faƙala la'ana Allahu man amila amala qaumi lutin, la'ana Allahu man amila amala qauma lutin, la'ana Allahu man amila amala qauma lutin. Sau uku kenan ko? Allah ya tsinewa wanda ya aikata aikin mutanen annabi Lutu. To kaga akwai hadisai da dama irin wa'annan wanda ingantattu ne, shi yasa muka ce wannan duka ba matsala ba ne. Ko da malamai sun ce akwai magana kan isnadin, ba matsala ba ne, dan wannan tsinewa 'yan luwaɗi wannan ya zo a hadisai masu yawa ingantattu. Daga ciki da akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wa'yansu mutane wurin guda biyar ko shida wanda duk Annabi ya tsine musu. Hadisin ya zo mal'unun man sabba a wabahu, wanda ya zagi uban shi tsinanne ne. Mal'unun man zabaha li ghairillahi, wanda ya yanka dan wani Allah tsinanne ne. Mal'unun man gayyara takhumal ardi, wanda ya canja iyaka na ƙasa tsinanne ne. Mal'unun man kammaha a'ama an tariqin. Na huɗu, wanda makaho yana tambaya da Allah ina zan bi sai ya batar da shi, Annabi ya ce an tsine me. Na biyar, mal'unun man waqa ala bahimatin, tsinanne ne wanda ya sadu da dabba. Na shida, mal'unun man amila bi amali qaumi lutin, tsinanne ne wanda ya yi aikin mutanen annabi Lutu. To kaga wannan hadisi ne ingantacce wanda al-Imamu Ahmad ya ruwaita a cikin Musnad da kuma isnadi tabbatacce. Maganan tsinuwa din ta zo a cikin ainihin hadisai daban-daban. Wa qala alaihi salatu wassalam, a wani hadisi wanda al-Imamu Ahmad ya ruwaita da al-Imamu Abu Dawuda da al-Imamu Tirmidhi da al-Imamu Nasa'i da al-Imamu Ibn Majah daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma da isnadi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin, duk wanda kuka same shi yana aikin luwaɗi, namiji na kwanciya da namiji, faqatulul fa'ila wal maf'ula bihi, a kashe shi wanda yake yi din da wanda ya bashi haɗin kai suna yi tare. Waɗanda suke wannan aikin na luwaɗi da shi wanda yake yi da wanda ya kwanta ana me, to hukuncin su hukuncin kisa. Wannan hadisi kamar yadda na faɗa al-Imam Ahmad da sauran malamai suka rawaice shi da isnadi ingantacce. Muna karatu aka ce faqatulul fa'ila wal maf'ula bihi, to ai an gama nahawu kenan, an kashe fa'ili da maf'ulin bihi. Dama nahawu yana ba mutane wahala, kaga shi kenan ba sauran nahawu. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma ya ce yunzaru a'la bina'in fil qarya, idan za a yi hukunci ga wanda yake aikin mutanen annabi Lutu, za a duba garin gini mafi girma, fayulqa minhu, sai a hau wannan ginin a wurgo mutumin, thumma yutba'u bil hijara, a bi shi kuma da duwatsu, kama fu'ila bi qaumi lutin, yadda Allah yayi wa mutanen annabi Lutu, sai da aka ɗaga su aka kifar da su aka bi su da duwatsu. Wa ajma'al muslimuna, malaman musulunci sun yi ijma'i ba wanda ya saba, ala anna talawwut min al kaba'ir allati harrama Allah ta'ala, cewa aikin mutanen annabi Lutu na daga cikin laifuffukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Allah ya ce ata'atuna dhukrana min al'alamin, yanzu kuna bin maza, namiji ya bi namiji cikin talikai, wa tadharuna, kuma sai ku bar ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, abin da Allah ubangijinku ya halitta domin ku na daga matayenku, bal antum qaumun aduna, amma lalle ku mutane ne yan ta'adda, ay mujawizuna min al halal ila al haram, wa'anda suka ketara daga halal suka auka wa haram. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce fi ayatin ukhra, a wata ayan, mukhbiran an nabihi Lutin alaihi salam, yana ba da labari game da annabi Lutu alaihi salatu wassalam.
Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'is, muka tseratar da Annabi Lutu daga wannan gari waɗanda suke aikata ƙazanta, munanan ayyuka. Innahum kanu qauma sau'in, lalle waɗannan mutane ne masu munanan ayyuka, fasikina, wanda sun fice daga hanyar Allah. Wa kana ismu qaryatihim Sadum, sunan ƙaryan Sadum, sunan ƙaryan Sadum. Wa kana ahluha ya'maluna al-khaba'ith, yan garin suna aikata munanan ayyuka, allati zakaraha Allah subhanahu fi kitabihi, ayyukan da Allah ya ambata a cikin littafin shi. Kanu ya atuna zukurana min al'alamin, suna zuwa wa mazaje cikin talikai, fi adbarihim, suna saduwa da junansu ta baya, wa yatadaratuna, suna zaune a majalisa kawai sai a dinga buga tusa ana dariya, shine wa yatadaratuna, saboda shakiyanci kawai sai wannan ya karkace sai ya buga tusa sai a kyalkyale da dariya. Fi andiyatihim, a wuraren zamansu, ma ashiya a ukhra, da sauran abubuwa ɗabi'u na sakarci, kanu ya'malunaha, wanda suke aikatawa, minal munkirat, daga abubuwan kyama. Wa ruya, an ruwaito, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas. To ka san idan malamin hadisi zai yi magana sai ya ce ruwiya, to yana ruwaitowa, ma'ana yana nuna cewa isnadin da akwai magana, zai dai kawo nemin babin wa'azi. Don haka ya ce an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma annahu qala ashru khisal. Yadda Allah ya ce wa ta'atuna fi nadikumul munkar, ko Allah ya ce mutanen Annabi Lutu suna aikata munkari a wuraren zamansu, ko? To shine sai Ibnu Abbas ya ce ashru khisalin min a'mali qaumi Lut, halayensu abubuwa 10 suke yi. Na farko, tasfifu sha'ar, sai su je, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Usman. Usman. Usman.
Na'am, na'am, kana ce Abdurrahman? Na Abdurrahman, kai za ka yi min timing fa, in ya cika minti 50 ka tsaye da ni fa. Yawwa, na'am. Ya ce wayannan ɗabi'u guda biyar da mutanen guda 10 da mutanen Annabi Lutu suke yi. Na farko, tasfifu sha'ar, maza ne amma sai su dinga yin shampo ɗin gashin kansu, suna tsefa gashin kansu, suna mai da gashinsu kamar na mata, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa kai namiji, duk da yake ana so idan Allah ya ma baiwa ta gashi ka dinga tsaftace gashin kana kyautata shi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa ba a so namiji ya bar gashin shi ya kwanta a kan kafaɗan shi. Idan ka bar gashinka, idan su ne masu tsayin gashi, mu dai damu ai ba za ka bar wannan gashin kaya guda ba, amma su da suke da gashin su da ke da tsayi, iyakan gashin nan tsayin shi ya zo daidai kunnanka, in ya kwanto iyakan shi naman kunne na nan na ƙasa. Amma kar ka bar gashin in ya sauko zuwa kafaɗa kar ya kwanta akan kafaɗa. Shi ya sa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani sahabi, sai yake cewa ni'imar rajulu. Annabi ya ce madalla da wannan sahabi, laula tulu limmatihi. Ya ce ba don wannan mutumin, ya ce wane kai madalla da wannan sahabi nawa, ba don ya bar gashin shi ya yi tsayi har ya kwanta a kan kafaɗa ba. To su mutanen Annabi Lutu, namiji sai ya je ya shampo ya tara gashi har ya kwanta a baya kamar mace. Wannan kuma a musulunci an hana. Idan kai mutumin Asiya ne, kai Balarabe ne, kuna da gashi da yawa, idan ya tsawo ka gyara iyakan shi nan naman kunnen ka nan haka, in ya kawo nan tsayi sai ka yanke shi. In na baya ne na wurin ƙeya, to iyakan shi ka faɗa kar ya kwanta kan ka faɗa, ka yanke ka rage, amma ka saki gashi kamar mace, wannan shari'a ta hana. To na biyu, Wa hallul azrar, yana daga cikin ɗabi'unsu sai su dinga buɗe botin ɗinsu na riga, azrar ɗinsu na riga sai su dinga buɗewa suna tafiya ana ganin ƙirjinsu, suna nuna ƙirji suna tafiya. Kaga wannan rashin kamala ne, mutum yana tafiya ya buɗe botin ɗin rigan shi ana ganin ƙirjin shi yana tafiya, mata da maza da yara da manya kowa na gani. Na biyar, wa ramyul bunduk, da koyan harbi da suke yi kawai na dabanci, wanda yake ba na farauta wanda za a yi a zo a ci abinci ba, a'a kawai harbe-harbe da suke kawai na rashin aikin yi. Kai harbin nan ba farauta da za ka yi ka zo ka ci abinci ba ne, a'a kawai a ɗauki makamai a tafi daji a yi ta harbe-harbe na ɓata lokaci kawai. Wal hasfu bil hasa, sannan kuma da harbi da ake da tsakuwa, wanda za a sanya tsakuwa, ƙaramar tsakuwa sai ka sa ta a nan, idan ka sa ta a nan in kai haka sai kai harbi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan harbin. Annabi ya ce kaga wannan harbin da ake da tsakuwa ba dai zai kashe tsuntsu ba, ballantana ka ce ka yi harbi ka kama tsuntsu da shi. Annabi ya ce ba abin da yake sai dai ya je ya zubar da idanun ɗan uwanka, ka je ka harbi mutum da tsakuwan idanun shi ya tsiyaye. Na huɗu kenan. Na biyar, walla'ibu bil hammam at-tayyara, da wasan tantabaru. Za kowa zai tantabara ya aje, ya yi mata training, su dinga caca da wannan tantabaran, wacce ce tashi tafi tashi, wacce ce tashi tafi zuwa da wuri ta dawo, irin wannan wasanni da suke da tantabaru. Sai na shida, wasafiru bil asabi, da yadda ake haɗa hannu haka ɗin nan ana furawa ana fito. Ka san yara suna yi, sai a haɗa hannu ko a haɗa 'yan yatsu suna dai fito suna, ko a sa a baki, duk dai da hannu ake yi. Wani idan ya ɗauki hannun shi haka ya sa ƙarƙashin harshen shi, in ya fito sai ka ji ko usur albarka. To duk waɗannan aiki ne na mutanen Annabi Lutu. Wa farqa'atul al'akab, sannan kuma da kakkarya ainihin 'yan yatsu, mutum ya zauna yana kakas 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 da hannu. Wannan zaka gani a Abubakar Jabir Jazairi, Allah ya ji kanshi, a cikin Minhajul Muslim a farkon littafin inda ya kawo al'adab, a wurin da ya kawo maganan al'adab al'akhlaq, ya kawo cikin ladubban zamantakewa, ya magana akan cewa babu kyau idan ka zauna kana cikin mutane kana kakkarya hannu kakas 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 hakan nan. Abubakar Jabir Aljazairi ya yi magana kan wannan. A ɗabi'a ta takwas, ɗaya, biyu, uku, huɗu, takwas kenan ko, isbalul izar, sakin tufafi ya wuce idon sahu. Ɗabi'a ta tara, wa hallul uzurul aqbiya, shi ma dai irin wancan ne, hallul azrar. Na biyu mun ce hallul azrar a na biyu, nan kuma na tara ya ce hallul uzurul aqbiya, shi ma kuma warware a botin ko kuma maɗauri da ake da shi na alƙiba. Sai dai alƙiba shi ya san ban da riga, wannan mayafi ne ko alkyabba babba da ake yi, shi ma mutum ya sa ya saki babu komai a jikin shi, ana ganin a ƙirjin shi, ana ganin halittan shi. Sai na 10, wa idmanu shurbil khamri, dawwama akan shan giya. To kaga ya ƙirga har ya kawo ma ya wuce 10. Wa itiyanu zukur, na 11, saduwa da mazaje. Wa tazidu alaiha hadhihi al-umma musahaqatun nisa'in nisa'a. Yace wannan al'umma tamu kuma za ta yi ƙari akan wa'annan, shine al'umman mu za su zo yadda mutanen Annabi Lutu maza ke bin maza, to al'umman mu za su zo kuma mata na bin mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka za ku yi ta gani a social media ana magana. Duk wanda yake bibiyan social media, Facebook ne, a Instagram ne, da sauran hanyoyin nan na sadarwa, za ka yi ta gani inda mata ɗin suke wa junansu tonan asiri. Waccan ta ce ai na san halinki kina bin wancan, waccan ma tana bin wancan, abubuwa na ban mamaki. Wani abun za a gani har wata za ta tashi daga Najeriya ta tafi har ƙasa mai tsarki ta je tana yin wannan alfasha, mata suna bin mata. Wannan malam ya ce al'ummanmu za su yi ƙari a kan mutanen Annabi Lutu. Mutanen Annabi Lutu maza ke bin maza, al'ummanmu kuma maza za su bi maza, kuma mata za su bi mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ja'a anin nabi, ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da yawa duk wani abun da kuka ji mun karanta na wa'annan laifuffuka, za fa mu iya ba da misali a kai. Amma ina kira ga masu wa'azi su daina ba da misalai. A gaskiya, kun ga duk abin nan da muka karanta yanzu, ba mun karanta cewa gashi malam ya ce al'ummanmu za su yi ƙari a kan mutanen Annabi Lutu, mata za su bi mata ba? Mun tsaya kawai akan in ka kalli social media za ka ji duk yadda ake ta magana, suna ma tona wa junansu asiri. Sai mu tsaya a nan, shi kenan. Buga misalai yana buɗe ƙofar ɓanna, kuma dukkanmu nan kawunanmu akwai misalai da yawa a ciki, amma ba za mu faɗa ba. Kuma ina kira ga sauran masu wa'azi su daina buga wa'annan misalan. Malami zai zo yana wa'azi zai ce, to ko shekaran jiya ma wata mata ta zo ta same ni, ta ce ta shiga ɗakin yatta ta ga suna kaza. Da misalai, misalai, kai ta ba da misalai. Wallahi har nakan yi mamaki wa'insu misalan da malamai suke bayarwa, nakan yi mamaki in ce wai sukan kasa fahimtan su wane ne suke jin su. Muna so mu zo da 'ya'yanmu masallaci 'yan shekara 7 zuwa sama. Wani malamin in yana wa'azi, misalan da yake bayarwa, in ya faɗi wani misalin kana tare da ɗanka kusa da kai ɗan shekara 10, sai ka ji kunya, me yasa malam ya faɗi wannan misalin? Ba haka ba ne? Sau dubu ina mamaki me yasa waɗansu malamai suke ba da waɗannan misalan. Wani ya ce shekaran jiya jiyan nan wata mata ta zo ta same ni ta ce kaza. Ha'a, da ta same ka dama an ce ne ka faɗa a gidan rediyo? Jiya jiyan nan wani mutum ya zo ya same ni ya ce ya dawo ya ga matar shi da ƙawarta suna kaza. Duk wannan magana ce ta masallaci? Wallahi muna zuwa da 'ya'yanmu masallaci 'yan shekara 7 ko ƙasa da haka ko sama da haka. Ko in su malamai suna zama suna wa'azi suna ba da misalan da abun kunya ne ba da irin waɗannan misalan. Wannan karatun da muke yanzu muna magana ne akan mutanen Annabi Lutu. Sai muka tsaya akan bayani akan mutanen Annabi Lutu, akan Allah ya tsine musu, akan Allah ya tsine wa duk wanda ya yi wannan aikin, akan jama'a a kiyaye kar a yi wannan aikin. Sai mu gama karatun mu tashi a haka. Amma mu ce a can ɗakin an yi kaza, a unguwa kaza ma wani ya yi kaza, an zo shekaran jiya an faɗa min wani yaro ya kaza, an ce ya aka yi kaza, ya ba da labarin ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Wani yana ji kana ba shi fomulan yadda zai yi. Amin, amin. Wa'insu wa'azin ana koya maɓannan ne. Da haka da Allah jama'a mu tsaya akan haka. Mu zo mu karanta ga ayoyin da aka yi magana kan mutanen Annabi Lutu, mu karanta mu fassara. Allah ya tsine musu, mu faɗa wa mutane Allah ya tsine musu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar, ya ce kar a yi, ya ce kar a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa masu yi, ya tsine wa masu yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnenmu mu kiyayi wannan, duk ya ja kunnenmu. Malamai sun ce mata ma za su zo suna neman mata, don haka jama'a a kiyaye wannan mummunan aiki ne, don mu tsaya a nan. Amma misalan ga fomulan yadda ake yi, to malam wa'azi kake yi ko koyar da alfasha? Ta haka mu kiyaye waɗansu wa'azin. Wallahi idan kana tare da yaranka da matanka kuna zaune a falo kun kunna gidan TV, idan wani malami ya ba da wani labari, wallahi sai ka ji kaman ka canja tashan. Ko ni kaɗai nake jin irin wannan? Ina gani ko dan ni ba ƙauye ne? To ina gani ko dan ni ba ƙauye ne, amma ni irin wannan bai burge ni. Da gidajen rediyo, da gidajen rediyo, musamman gidajen rediyo sun fi haɗa irin wannan ɓarnan, saboda kowa zai iya bugo waya ya ba da labari. Don haka ya ƙoƙari a kiyaye, da akwai waɗansu abubuwan da jin su ma ɓarna ne, da akwai abin da yake ka gan shi ma wallahi gara ma kar ka gani, da akwai laifin da ake yi gara ma kar ka ji, har Allah ya sa a daina. Ai ta addu'a, ai ta faman karantar da jama'a, a ɗora mutane kan tarbiyya ta ƙwarai, ai ƙoƙari a daina don kada fishin Allah ya sauka a kanmu. Wa ja'a anin nabi, ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annahu qala, ya ce, shi ma hadisin malamai sun yi magana kan isnadin shi, al-Imam Tabarani ya ruwaita daga Wasila ibn al-Asqa radiyallahu anhu cewa sihaqun nisa'i bainahunna zina, ma ɗigo tsakanin mata zina ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu. To na taɓa jin malamin da ya karanta wannan hadisin sai yake ba da labarin ga yadda matan suke maɗigon. To don Allah wa ya aike ka? To wata kuma daga nan za ta ji, oke, haka ake yi, to bari ta gwada ta gani me ake ji. Ba abin da ake ji, amma sai shaiɗan ya sa ta dinga ji. Kai kuma da ka ba da yadda ake yi ɗin, kai ma kuma har da kai a karantarwa. Ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam arba'atun yusbihuna fi ghadabillah, mutane huɗu suna wayan gari a cikin fishin Allah. Shi ma wannan hadisi al-Imam Tabarani da al-Imam al-Baihaqi suka ruwaita daga Abi Huraira. Malam ya kawo shi min babit targhib wa tarhib saboda malamai sun yi magana kan isnadin shi. Mutane huɗu suna wayan gari cikin fishin Allah, suna yammaci cikin fishin Allah. Qila man hum ya Rasulullah? Aka ce su wane ne? Qala al-mutashabbihuna min ar-rijali bin nisa'i, mazan da suke shigan mata, wal mutashabbihatu minan nisa'i bir rijali, da matan da suke shigan maza, walladhi ya'til bahima, da wanda yake danna dabba, walladhi ya'ti zakar ya'ni al-liwat, da wanda yake zuwa wa dan uwan shi namiji, mutanen Annabi Lutu. Wa ruwiya, an ruwaito a duka dai kun ji in malam ya ce wa ruwiya ana nufin cewa maganan hadisin da'ifi ne. Annahu idza rakiba dhakaru dhakar, duk lokacin da namiji ya kwanta da namiji, ihtazza arshir Rahman, al'arshin Allah sai ya karkada, khawfan min ghadabillah, saboda gudun fishin Allah ta'ala. Wa takadu samawatu an taqa ala al-ardi, sama sai ta kusa fadowa akan ƙasa, fatumsikul mala'ikatu bi atrafiha, mala'iku su riƙe sassanta, wa tuqra'u qul huwallahu ahad ila akhiriha, ay ta karanta qul huwallahu hatta yaskuna ghadabullahi azza wa jal, har sai fishin Allah subhanahu wa ta'ala ya kwanta. Waja anin nabi, wani hadisin wanda al-Imam al-Ajaluni ya ce al-Imam Dailami ya ruwaici hadisin. Yawancin hadisan al-Imam Dailami yawancin su dama malamai sun yi magana a kansu a cikin littafin shi Musnadul Firdaus, sunan littafin kenan na al-Imam Dailami. Har al-Imam Suyuti da ya rubuta littafin shi Al-Jami'ul Kabir, a cikin wannan littafi ya tara hadisai sama da 30,000, wanda ya yi nufin gaba ɗaya zai tara hadisan duniya gaba ɗaya a littafi ɗaya. Allah ya karɓi ran shi bai gama ba. To a muƙaddimar littafin ya magana, ya ambato littattafai guda takwas waɗanda ya ce in dai ka ji na kawo hadisi daga wannan littafin, to dama ina nufin da'ifi ne, na kawo shi ma ba sai na ce maka da'ifi ba ne. Daga ciki kaga da akwai littafin Musnadul Firdaus na al-Imam Dailami, da akwai Nawadirul Usul na al-Hakim Tirmidhi, da akwai Tarikh na Ibn Asakir, da akwai Ad-Du'afa na al-Imam al-Aqili, da akwai littafai da dama wanda shi malamin ya kawo guda takwas daidai ya ambace su. To wannan hadisi yana daga cikin hadisan littafin Ad-Darimi. عن النبي, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qal sab'atun yal'anuhumullahu ta'ala, mutane bakwai Allah ta'ala na tsine musu, wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, ranan alqiyama bai musu kallon rahama, wa yaqulu dukhulun nar ma'a dakhilin, Allah zai ce ku shiga wuta tare da masu shiga. Alfa'il wal maf'ul bihi, da fa'ili da maf'ulun bihi, nahau kenan. To ya ce ya'ani liwat, wato masu liwati, wa nakihul bahima, da wanda ke kwanciya da dabba, wa nakihul um, da mai kwanciya da mahaifiya, wanda tsafi ne, wani bokan zai je ya ce ya zina da mahaifiyar shi ya samu abin da yake so, wa binatiha, da yatta, ko kuma wanda ya hada uwa da ya kenan, wa nakihul ummi wa binatiha, wanda ya hada uwa da ya, ya auri uwa ya auri ya, wa nakihu yadihi, da kuma wanda yake fitar da mani da hannun shi, wanda yake fitar da mani yana wasa da azzakarin shi yana fitar da mani, illa an ya tubu, sai dai su tuba. Wa ruwiya, nan dai al-Imam Zahabi ya saki jiki yana ta kawo hadisai na at-targhib wa tarhib, ko da akwai magana kan isnadin su. Anna qauman yuhsharuna yawmal qiyamati wa aydihim hubala min zina, cewa akwai mutanen da ranar kiyama za a yi tashin kiyama hannayensu na ɗauke da ciki.
Hannunsu na ɗauke da ciki na zina. Kanu ya'bathuna fi dunya bi madhakirihim, su ne wanda suke wasa da azzakarinsu a duniya. Wa ruwiya anna min a'mali qaumi Lutin al-la'ib bin nardi. An ruwaito daga cikin ayyukan mutanen Annabi Lutu da akwai wasan ludo, shine annard. Duk wasan da ake wanda za a kada duwatsu a watsa, sai a dinga shifting ana matsarwa. Ka san ludo iri-iri ne, da akwai ludo wanda ake yin shi wanda ake mammatsawa, me dice ake ce me ne, dara ake ce me ko dara kenan, wanda ke da lamba shida, huɗu, biyar, gashi nan dai wannan. Da akwai kuma wanda ake yin shi na katako, da akwai za ga Yarbawa sun fi yin shi, za su zo da katako haka ana ɗiba ana zubawa rami rami, da dai duk dai irin wa'annan wanda ake wasa da alka'ab, ana ce mai ka'ab. Ka'ab shine wa'annan duwatsun, muka'ab kenan. To wannan a wasanni dan ba wai iri ɗaya ba ne, to duk irin jinsin su. Na'am, eh, karta, shi kuma karta wanda ake yin shi da what kenan ake yi ko? Eh, shi ma duk dai jinsin su ne. Eh, abin ma da zai baka mamaki, mutanen mu akwai abin mamaki, wai sai ga inda ake yin karta har da masallacin yan karta. Allahu akbar, akwai imani. To waye limamin su kenan? Shi ma ɗin kartan ne ko shi yake lale musu kenan?
Saboda kila wani yana jin kunyan ya je wurin a gan shi a waya. Duk wani abu da ake faɗi duk akwai su a waya. A waya za su sun haɗu suna buga a waya.
Ha. A'a. To jama'a, ga wani abu da aka ce ana yi wanda ni ban ma sani ba, cewa wai irin wa'annan kartan da sauransu duk ana yi ma a waya, sai kawai tunda ba ma sai an haɗu wuri guda ba, wannan yana gidan shi, wancan yana gidan, sai a dinga buga karta ta waya. To Allah ya sauke musiban, duk dai dangin su ne. Mu ci gaba. Alla'ibu bin nardi ko, wato karta kenan da ludo, wal musabaqa bil hamam, da kuma wannan kada tantabaru da ne bayani akan su ɗazu, wal muharasha bainal kilabi, da hada karnuka fada, irin fadan karnukan nan, wal munataha bainal kibashi, da hada raguna karo, a ce to kowa ya zo da nashi ragon, sai a hada su karo, wanda aka kada ragon shi ya faɗi. Wal munaqara bidiyuki, da hada kuma zakaru, menene ake kira su kuma, su kuma me suke yi, fada ko? Su ma zakaru suna fada, a hada su, wannan da zakaran shi ya mai training, wannan ya kawo na zakaran ya mai training, a hada su fada. Wa dukhulul hammam bila mi'zar. To wannan karatun kaga yawanci ba za ka gane shi ba saboda yanzu an ci gaba. Su a zamanin da ba bayika a cikin gidaje, ana yin gidan wanka ne. To gidan wankan nan za a je a ɗora garwa ko tukunya babba ta iza itace. To idan mutum ya zo sai ya biya kuɗi, sai a ɗiban mai ruwan zafi, sai ya shiga ya wanka. To wurin buɗe yake, kowa sai ya je ya yi ta yin wanka a haka. To shi yasa yana daga cikin abin da lokacin muna Ministry of Justice, muna Egypt, cikin abubuwan da aka karantar da mu cewa wato da akwai tarihul ahkam, da akwai kuma tarihul fatawi. Wa'insu hukunce-hukuncen da kaji an ce kaza a shari'a haramun ne, yana da buƙatan ka san yaushe aka haramta wannan abin. Ƙarshenta abin yana da alaƙa da wani tarihi ne. Hakan nan fatawa, wata fatawar da aka bayar, ƙarshenta wannan fatawar tana da alaƙa da wani tarihi ne. To idan baka ƙware ba akan wannan tarihil fatawi, tarihil ahkam, zaka zo kana ɗauko hukuncin da aka sauke shi saboda wani dalili, kana ɗora shi akan wani dalili. To yanayin yadda aka yi wannan hukunci, da akwai hadisai ingantattu ma da suka zo cewa mutum in zai yi wanka ya dinga yin wanka bil izar ko da makamantansu. Na'am, da a'a, bil izar da zani kenan ko kuma tawul ko kuma gajeren wando. To abin da ke faruwa a zamanin daɗin, ka kalli Madina. Madina, farkon zuwa Madina, gaba ɗaya cikin Madina babu bayi, ba ban ɗaki. Duk wanda ya ji matsuwa sai ya tafi bayan gari, ya je ya samu tsakanin duwatsu ya tsugunna, ya biya bukatan shi ya dawo. Har Allah ya saukar da hijabi, Suratul Nur ta sauka a gazwatu Banal Mustalik, Suratul Ahzab ta sauka a gazwatul Ahzab. Daga shekara ta 5 zuwa ta 6 aka sanya hijabi. Daga nan abin yana yi wa Umar zafi.
Umar radiyallahu anhu ran nan da daddare kawai yana zaune, sai ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fito, Sauda ce in ban manta ba, to tana da tsayi. Sai Umar ya ganta, sai ya ɗaga murya ya ce, "Ai Ummul Muminina, ko kin fito tsakanin mata ba za ki ɓace mana ba." Sai kunya ya kama ta, sai ta koma gida. Umar abin na bashi, abin na damun shi, a ce matan Annabi in za su biya buƙata sai sun fita sun je bayan gari. Umar ya shiga yi wa Annabi magana. Daga nan Allah ya saukar da "Wa qarna fi buyutikunna." Shi yasa yana ɗaya daga cikin ayoyi guda 30 waɗanda Allah ya saukar, ana kiransu da suna muwafaqatu Umar. Umar ya yi magana, Allah ya saukar da aya, ta zama maganan shi ta zama aya. Daga nan aka ce to a tanadan musu makewayi a cikin gida. Aka fara yin makewayi a cikin gida. Da ba a kewayawa cikin gida. Wanka ma, to ai ina ma aka gama ruwan wankan da zai wadata? Ba mai rijiya a gidan shi. Gaba ɗaya Madinar rijiya biyu ce. To da akwai wannan ƙarancin da wannan talaucin da ake da shi da, to sai a yi gidan wanka, sai a ɗora tukunya babba a ta iza, in ka zo sai a ɗan kwalfato ruwa sai a baka, sai ka shiga kai wanka. To duk nan ake haɗuwa. Shi yasa zaka ji wani hadisi ya zo, duk da yake yana da rauni, amma zaka ji wani hadisi ya zo cewa duk wanda ya yi imani, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yudkhilanna halilatahu al hammam. Duk wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, kar ya sake ya bari matar shi ta shiga, sai ka ce hammam bayi, amma kuma haka muke fassara hammam ko bayi. Amma sai ka gane wannan maganan da aka faɗa a wancan lokacin, a lokacin ba bayin cikin gida, ana maganan public toilet ne, public bathroom ake magana a kai. To shine kaji malamai suna ta ba da fatawa, kar ka bari matarka ta shiga hammam. To in ka fassara hammam mu kuma da irin yadda muke fassara hammam yanzu, to matarka ta daina wanka kenan. Da haka sai ka gane me ake nufi da hammam a wancan lokaci. Mu dawo kan karatunmu a nan wurin, ya ce wa dukhulul hammam bila mi'izar, da shiga public toilet inda ake wanka gama gari, mutum ya shiga ya wanka babu gyauto a jikin shi. To kaga kowa na ganin tsaraicin kowa, to kaga wannan haramun ne. To amma wannan hadisin, da mazanmu da matanmu, duk waɗanda suka yi boarding school ko kuma suka yi universities ko higher institutions sun san cewa har 'yan shekarun baya kaɗan, ban sani ba ma ko har yanzu, ana wanka gaba ɗaya tsirara. In ba ku sani ba, ku tambaya ku ji. Makarantun mata, ka tambayi 'ya'yanka mata da ƙannanka mata waɗanda suka yi boarding school na mata, ka tambaya, za su faɗa maka suna haɗuwa a bayin mata duka ana wanka tsirara, kowa na ganin kowa. Da training institution da makamantansu, jami'o'i haka, ka tambayi polytechnics, ka tambayi universities, ka tambayi makarantu na ilimi da sauransu, za ka ji maza da mata ɗin, wani zai je ya wankan daga bayin ya dawo ɗaki a bayin tsirara, ya zo cikin ɗakin yana shafa mai tsirara. To ka ganin wurin ya dace da wannan hadisin da ya ce wa dukhul hammam bila mi'izar, yadda 'yan mata ke wanka a makarantun kwana da maza ke wanka a makarantun kwana tsirara, kowa na ganin tsaraicin kowa, ba wani abu ba ne. Wannan wani abu ne a shari'a kuma laifi ne, yana cikin ayyukan mutanen Annabi Lutu. Wa naqsul kaili, da tawaye mudu, wal mizan, da ma'auni. Wailul liman fa'alaha, azaba ta tabbata ga duk wanda ya aikata haka. Wa fil asar, ya zo a wani hadisin, man la'iba bil hammam, duk wanda ko bil hamam a alƙallaba, duk wanda yake wasa da irin wa'annan tantabaru wa'anda suke zuwa su dawo, za a kowa zai saki tashi tantabaran ta je ta dawo, lam ya mutu hatta ya zuka alamal faqar, ba zai mutu ba sai ya ɗanɗani a raɗaɗin talauci. Muna magana ne dai akan mutanen Annabi Lutu, wannan na daga cikin ayyukansu. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, inna luti idza mata min ghairi taubatin fa innahu yumsaku fi qabrihi khinziran. Lalle wanda yake aikata aikin mutanen Annabi Lutu, idan ya mutu a cikin kabarin shi za a mai da shi alade. Shi ma dai wannan malamai sun yi magana akan cewa da akwai magana kan isnadin shi, Cewa wanda yake aikata aikin Lutu in ya mutu za a mai da shi alade a cikin kabarin shi. Hadisan da suka zo na Allah ya tsine wa waɗannan waɗanda suke aikin Annabi Lutu sun wadatar a kan sauran hadisai da suka zo waɗanda suke da rauni. Kuma shi yasa shari'ar Musulunci ta koyar da mu, ta ladabtar da mu akan 'ya'yanmu maza idan suka kai shekara 10 to a daina bari suna kwanciya tare, saboda daga nan ne ainihin irin waɗannan wasuwasi da wasanni ke iya shiga a tsakaninsu har kuma shaidan ya musu illa. Insha Allah ta'ala a nan za mu tsaya. In akwai tambaya guda ɗaya ko biyu za mu amsa, idan babu za mu dakata insha Allah. Na'am, tambaya ɗaya. Na'am, akramakallah.
Idan mutum ya same ka ya ma fatawa akan wani abu da yake damunsa na matsala.
Idan mutum na'am, na'am, na'am,
ya same ka, ya maka fatawa akan matsalar da yake damun shi, ko ya faru a gidan shi, shin wannan abun amana ne?
Na'am. Malam ya tambaya wato akan tambihin da na yi tun farkon karatu akan cewa idan mutum ya zo ya same ka a matsayinka na malamin addini, sai ya zo ya same ka yi ma fatawa akan wani abun da ya shafe shi na gidan shi, malam ya ce to wannan fatawa da ya maka amana ce? Mutum ne ya zo ya same ka ya ce, malam, tsakanina da matata mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, me fatawarka? Malam, ‘ya'yana sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, me fatawarka? Malam, a gidana na kama ana laifi kaza, me fatawarka? To shine malam yake cewa irin wannan fatawa amana ce? Domin za ka ji wani ya fito wurin wa'azi kuma yana cewa to jama'a a kiyaye, duniya ta lalace. Jiya ma wani mutum ya zo ya same ni, mazaunin unguwar Sarki ne, gidan shi ma bai da nisa da masallacin nan. To fa ya zo ya ce min sun yi rikici da matar shi har ƙofar gida ta zo tana zagin shi. A'a, to la'alla ma makwabtan masallaci duk sun sani kenan da shi ake. Ya zo kuma yana faɗa to jama'a don haka irin wannan bai dace ba. To don Allah wannan labari yake baku ko wa'azi yake muku? Labari ne fa. To zan kawo hadisi a nan, hadisin da al'imamu Tirmizi ya ruwaita da al'imamu Abu Dawuda ma a cikin Sunan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza haddathaka akhuka thumma iltafata fahiya amana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗan uwanka musulmi ya zo yana maka magana, kaga yana waigawa, ba dai mai ji ko daga ni sai kai ne, ma'ana kenan, kaga yana baka labari, malam, malam zo mu je, ya ɗan jaka gefe. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan maganan da ya maka amana ce. An gane? Wannan maganan da ya maka, idza haddathaka akhuka thumma iltafata fahiya amana. Amma idan ka zo kana faɗa to jama'a a kiyaye, mutane ba su da gaskiya, wani mutum a nan masallacin yake sallah, kullum ma a can yake fakin motan shi, don haka ya zo ya ce min an yi kaza, an yi kaza. A to duka wannan menene haka? Wannan zai sanya mutane su rage amana ko kuma su rage amincewa da masu wa'azi. Saboda idan dai ka san za ka kawo matsalar ka gobe ka tsince ta a makirfon, to ba sai ka riƙe matsalar ka ba, kai ta jahilcinka. To amma idan aka yi ƙoƙarin kiyayewa, mutane zamana suna da privacy ɗinsu, mutum ya zo ya baka sirrin shi, kai ma ka rufe, a bar maganan a wurin. Ka zo wa'azi, kai wa'azi kai tsaye, kissoshi da labarai ka ba su. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ina gani wannan tambayan kaɗai ta isa. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, lokaci ya riga ya tafi sosai. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Ƙasanmu Najeriya Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da bunƙasan arziki. Akwai marasa lafiya a cikinmu da kuma waɗanda suke da marasa lafiya a gida kusa ko nesa, Allah ya ba su lafiya. Na'am, da akwai kuma ƙasar Sudan. Haka ne, ƙasar Sudan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane masu karamci na ban mamaki a cikin Larabawa. Idan ana maka maganan karamci, in ka je Sudan ka je ƙarshen karamci. Ni ban taɓa zuwa Sudan ba, amma abokananmu da ɗalibanmu da suka yi karatu a Sudan suna ba mu labari. Ko motan haya ka shiga ba ka da kuɗi, Ka ce wa direba ba ka da kuɗi, in ya ɗan faɗa ma magana sai mutane ce, "Haba da Allah, yaya kuma? To ya kake so ya yi? Bai da kuɗi ba shi kenan ka ƙyale shi ba?" Sai ga duk an shigan maka faɗan. Mutane masu karamci, masu son ciyarwa. Ana azumi, ko ba ka da komai malam, da azumi za ka ci kayan marmari, za ka ci nama, za ka yi buɗe baki, za ka ji daɗi malam. Mutane masu karamci, masu kyauta, ba za su baka abinci kala ɗaya ba, a kawo ma tuwo da miyan kuka da ruwa, a'a, sai an kawo ma kaman kala bakwai zuwa sama. Mutane masu son jama'a, mutane masu karamci, masu kirki, masu son addini. Amma ka kalli yadda Allah ya jarrabe su da rabuwan kawuna da yaƙe-yaƙe a ciki. Ƙoƙari ake ma baƙi da suke garin su fice. 'Yan cikin garin ma waɗanda suka fita ba sa son su dawo, waɗanda suke ciki ma sun zama masu neman mafaka a cikin ƙasarsu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawar da fitinar da take ƙasar Sudan. Allah ya kau da fitinar da take ƙasar Sudan. Allah ya kau da fitinar da take ƙasar Sudan. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Kashe-kashe da ƙone-ƙone da asarar rayuka da na dukiya da na mutunci da sauran al'amura, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye mu. Allah ya tsare mana addininmu, ya tsare mana rayuwarmu, ya tsare mana mutuncinmu, ya tsare mana lafiyarmu, ya tsare mana iyalinmu, ya tsare mana dukiyanmu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Da Allah na.